Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a tsakiyar mako. Tun da fa a ranar Talata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford za ta tunkari Manchester City, muna ɗauke da bayanai dangane da raunin ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ta Manchester City, wanda bisa ga dukkan alamu yanzu kam dole magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City su fara ɗora hannunsa aka, saboda gagarumin labarin da ya fito dangane da raunin wannan ɗan wasa ya tara ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu baka bayani dangane da wannan wato rauni na Rodri. Kazalika a gefe guda akwai bayanai kan karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Baro. Shin menene shirin mai horaswa Enzo Maresca? Duka dai a cikin wannan tattuna za mu warware bayani insha Allah. A gefe guda a sansanin Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu tsindama gasar La Liga ta ƙasar Spaniya mu kama ka bayanai dangane da shirin Madrid na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a filin wasa na Santiago Bernabeu, kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu raba kafa birnin Madrid da birnin Liverpool ƙwarai da gaske, saboda fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗan wasan ta ba Trent Alexander-Arnold an fara tafka muhawara kan makomarsa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin Barcelona akwai bayanai kan raunin mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen. Insha Allah duka a cikin wannan tattauna za mu jaddada maka bayani tare da warware maka zare da aba da kuma warware maka tsakanin aya da tsakwa dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Sansanin Arsenal har yanzu bayani bai kare ba, saboda bayanai suna ci gaba da fitowa dangane da karawar ƙungiyar ta Arsenal da Manchester City wanda aka karkare a wato ranar Lahadi da ta gabata, duk da cewar har yanzu wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar suna ganin cewar tabbas an cuce su, musamman hukunce-hukuncen alƙalin wasa wato Michael Oliver yanki a wannan wasa. Za mu dubi ba'asi daga bakin mai horaswa Mikel Arteta, bayanai da ya fidda dangane da rawar da jerin 'yan wasan su suka taka, duka a cikin wannan tattuna insha Allah. Sansanin Manchester United ba za mu bar su a baya ba, dole mu dubi ƙungiyar, shin yaya ne ake, wani mataki ake, ci gaba aka samu ko kuma baya ne suke ci gaba da fito a wannan ƙungiyar a matakin da ake. Duka dai za mu shiga cikin sansanin Manchester United din insha Allah domin mu warware waɗannan bayani idan ka kasance tare da ni. Akwai bayani kan sabon kontragin Achraf Hakimi a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Duka dai za mu shiga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi, za mu warware bayanan Allah ta idan ka kasance tare da ni. Nura Wailari ya fito. Eh, Nura Wailari ya fito kuma tabbas saƙon sa ya ishe mu a daidai wannan lokaci, sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alheri. Dan ya ce min yanzu ya koma gida yana huta. Barcelona suna samun nasara, yana kwance a gida yana huta, hankalinsa a kwance. Nura Wailari muna godiya 100%. Tabbas akwai saƙon Jamil B Adam shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ni tun da daɗewa mai alƙawarin ni na mamanta. Shi da kansa ya kira ni ya tuna min, yake dama alƙawarin cewa duk ƙwallon da Darwin Nunez, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya sha a wannan kakar, tabbas akwai saƙon shafin kurra a aljihunsa. To tabbas muna godiya 100% kuma zan ce za mu ci gaba da addu'a dan wasa Darwin Nunez ya ci gaba da zira ƙwallaye. Kawai shine abin da zan faɗa. Dan gaskiya Nunez ya sha ƙwallo ranar Lahadi mai mugun kyau. Asabar kai afuwa. Ni na mamanta. Amma yanzu tun da ka tuna min shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ina tuno, mu je zuwa kan a wannan kakar bar nuna ya sha ƙwallo 30, kaga muka karɓi saƙon data sau 30 a hannunka shikenan, kai mun gama da kai a wannan kakar, magana ya riga da ya kare. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, kuma dole daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za mu faro, saboda akwai gagarumin labari dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki. Dan wasa Rodri, ka manta da wani maganan karawa da Watford da Annabi. City ko yau suka buga wasa ko jiya da suka buga wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ranar Lahadi, a ce Litinin da safe za su buga da Watford, za su ci Watford. City ne ba, kuma Watford ne, kuma gasar cin kofin Carabao ne. Sai dai Pep ba shi da sha'awar lashe kofin ne kuma yanzu to. Amma in dai yana da sha'awar lashe wannan kofin, bacci za a tashi da safe a buga wannan wasan a sansanin Atisaye, City za ta casa Watford ta ci wasan. Sai dai kuma sharrin ƙwallo, dan ka san dama ita daki da duhu ne, kamar da nake faɗa ko doshe. Wallahi kana ganin wasa wasa sai ƙarami cuci babba. Abin da kare na dan ƙaramin abin da kare na sai baka mama haka kwalle ke. Sai kuma kai tunanin cewa tabbas ba ku iya komi ba, sai mako mai zuwa an kun haɗu da sa'annin ku kuma ku nika su. Amma ba dan Manchester City yanzu da zai tunanin cewa ba su iya komai ba. Sun iya ƙwallo kan ƙwarai da gaske, sai dai ɓacin rana da kuma yanayin lamura. Amma bayani na gaskiya shine a wannan mataki, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Rodri, A karawarsu da Arsenal ya samu rauni wanda sun ɗan haɗu tare da Thomas Partey kuma ya faɗi akan gwiwarsa. Kaga irin zafi da ya nuna a fuskarsa lokacin wanda ya fuskanta sakamakon wannan rauni da ya samu a wannan karawa, wanda shi da kansa ya kira a cire shi. Pep sai da ya tambaye shi yake masa ya a cire ka ne, yake a cire shi ba zai iya ba, yake Kovacic saka riga, Kovacic shiga cikin wannan wasa. To yanzu ya tabbata cewa kaga irin raunin su Thibaut Courtois nan, su Anto, su David Alaba a Real Madrid, su Eder Militao, raunin da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Thibaut Courtois ya samu, raunin da Gavi yake jinya yanzu, irin raunin Marc Bernal, ka hallaka gwiwanka gaba ɗaya. Abin da ya faru da Rodri kenan. A cewar bayani da suka fito daga sassa daban-daban, Rodri ya hallaka wannan gwiwa nasa gabaki ɗaya, ta hallaka. Kuma ka san in dai ka sami irin wannan rauni a ta gama yi maka kyau, kai wata 8 kana jinya. Kaga Gavi yanzu wata shekaransa guda, wata 12 ake magana, shekara guda cif cif yana jinya a wannan matakin. To irin raunin da Rodri ya samu kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda yanzu ya tabbata cewa ya dangana birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, tunda a nan ne City take da fitaccen ƙwararren likitanta wanda yake duba mata raunukan 'yan wasa. Idan baka manta ba, Oscar Bobb nan aka tura shi, gashi shi ma yanzu dan wasa Rodri an dangana da shi wannan birni na Barcelona domin a duba kabarsa, ba kuma samu tabbacin cewa shin yaya ne yanayin raunin nasa zai kasance, shin wata 8 ɗin ne ko kuma ana lissafin shekara guda ne shi ma zai yana jinya, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Wannan fa gagarumin labari ne. Ina gaya maka, ƙwallon da wato Stones ma warware ba shi ba ne abu mafi mahimmanci a cikin wannan fafutukar da jerin ƙungiyoyin daban-daban suke yi domin ganin cewa an yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Kaga wannan raunin da Rodri ne ya samu, billahi ya fi komai a cikin waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Mateo Kovacic a wannan kakar ya fara kakan a matakin da ya dace, ya taka rawa a lokacin da Rodri baya nan a cikin wannan sansani na Manchester City, amma ba wai a nan bayanin ya tsaya ba. Tambayan shine, wasa huɗu kacal suka buga babu shi ya dawo. Tambayan shine, shin dan wasa Mateo Kovacic zai iya taka rawa tsaye tsawon kakan wasa guda ga baki ɗaya ya bada abin da ake buƙata kamar yadda shi ma Rodri yake yi? Yanzu an buga wasa biyar, akwai sauran wasanni 33 a gaba. Ana maganar fafutukar neman maki 99 ne yanzu haka a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda Pep mai horar da 'yan wasan Manchester City ya gaya mana bayan karkare karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Arsenal. To shin dan wasa Mateo Kovacic zai iya cike wannan gurbi ko kuwa? Kakan wasan da ta gabata City wasa huɗu ta buga babu Rodri, an doki ta uku daga ciki gabaki ɗaya. Wannan ƙwallo da Stones ya zira ya tabbatar da cewa ɗan wasan ba ka ƙarshen fafutukarsa da ke fafata wasanni ba tare da an doke ƙungiyarsa ba. Shekara 2 Rodri yana ƙwallo, ya lashe kofuna takwas, yana da wasanni rashin nasara guda huɗu kacal a waɗannan shekara da ya shafe gabaki ɗaya na ƙwallo da shi a kakan wasa biyu. Ko kakan wasa guda ne? To, ka ga lissafin yadda yake fa, dogon lissafi ne ina gaya maka. Rawar da Rodri yake takawa ba a kai shi ga wannan mataki saboda ba zira ƙwallo yake ba. Amma na ga maka irin saran da Pep yake amfani da shi, irin abin da City take so ta yi, in babu Rodri nan kashin bayan ƙungiyar tabbas a kare yake. Mutumin da yake tsaya a gaban yan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester City, yake tallafa musu wajen fitar da ƙwallo ga tsakiyar fili, yake kuma haɗa tsakiyar fili da yan wasan baya. Wani lokaci ma shine mutumin da yake haɗa damammaki, sai ka ga ya bada tallafi ɗaya biyu a wasa. Tambayan kawai shine, shin wane ne zai iya cike wannan gurbi? Mun dai ga City ta fafata kakan wasa guda babu dan wasa Kevin De Bruyne ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ta yi kakan wasa biyu ne ko ɗaya babu lamba 9 ma ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan shine wanda zai kasance ƙalubale mafi girma a cikin waɗannan kakan gabaki ɗaya na su lashe gasar ajin Premier ba tare da Rodri a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City ba. Kawai shine abin da zan gaya maka. Saboda duk sun yi a kakan wasa guda huɗu da suka gabata, duka da suka lashe gasar ajin Premier na Rodri yana nan. Duka ya buga wasanni da yawa daga cikin kashi 99 cikin 100 ya buga duka a wannan kakan wasa huɗu. To yanzu kalubalensa a wannan kakan shine su yi babu dan wasa Rodri, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester City a wannan mataki, saboda mahimmanci tare da tasirin da dan wasa yake da shi a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kan raunukan 'yan wasa, Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa yana tsammanin ɗan wasa Kevin De Bruyne ya dawo nan ba da jima ba. Ya ce ba dai a karawa da Watford ba, Amma yana tunanin cewar ɗan wasan zai da a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a ƙarshen mako. Bayanan su nuna cewar Pep ɗin ya ce ba shi da tabbacin haka, amma ya ce bai sani ba, da yiwuwar zai iya kasance a shirye, da yiwuwar zai iya rasa wannan kara. Amma dai ya ba da tabbacin cewar ba dogon rauni ba ne, nan ba da jima ba yake tsammanin ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗin ya da fagen daga, ya ɗaure takalminsa, ya kuma koma a ci gaba da fafutuka a daidai wannan lokaci na ganin cewar ɗan wasan ya da an ci gaba da fafata wasa da shi a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar idan ka dubi lissafin yadda yake. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai ko a daidai wannan lokaci mu dubi wato ba'asin da ɗan wasa Bernardo Silva na Manchester City ya ba da bayan karkare karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san me? Akwai hauka da yawa a cikin lamarin gabaki ɗaya. Haukan ma ta yawa. An fafata wasan a cikin filin wasa, an tashi kuma duk an fita wajen filin wasa, a cikin manema labarai ma ana ta isar da saƙonni wa juna. Kaga maganar da Bernardo Silva ya kuwa, yana ta zage-zage, yake fafutukarsu da suka yi tare da Liverpool a baya ya fahimci wannan. Saboda Liverpool ta lashe gasar ajin Premier, ta ci gasar zakaru, dole ne a taka tare da ita. Amma Arsenal bata ci gasar ajin Premier ko ɗaya ba, bata ci gasar zakaru ba, sun zo ana taka tare da su ne, to bambanci kenan. Ka ji wani magana da suke ta yi dala da annabi gabaki ɗaya. Ana ta musanyar yawo, ina ga maka, tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai zage-zage ake ta yi kyau, ana ta kumfan baki. Tunda dama kusan a haka karkare wannan wasa fa. A haka aka karkare wannan wasa gabaki ɗayan ga maka. To, ni na ɗauka ma duka 'yan wasan gabaki ɗaya na jerin ƙungiyoyin guda biyu za a ci taron ƙungiyoyin ne gabaki ɗaya. Dan yanda suka karkare wannan wasa tuka, malam, an dai karkare wasan ne kawai dai shikenan. An tashi, amma ka kalli Erling Braut Haaland na Manchester City. Ya ɗauki ƙwallo ya buga ta akan ɗan wasa Gabriel, ɗan wasan baya na Arsenal. Bayan nan aka saka ƙwallo ya fita da gudu ya je buge Thomas Partey. Aka tashi a wasan, shine zagi Jesus, shine zagi Mikel Arteta, shine zagi Luis, kowa kawai Haaland zagi kai. Wasan nan dai kawai sai dai godiya. An dai buga ta an tashi kawai shikenan. Dan mahukunta sun ce ma Haaland ba abin da ya da za a dakatar da shi. Ba wani abu guda ɗaya da yi wanda ya zama na cewa ya kamata a dakatar da shi ko a ci taronsa ko kuma a bashi gargaɗi na cewar kada ya sake. Komi da ya daidai ne a wannan wasan. Amma akwai bayani da na karanta wanda wannan bayanin ya kayatar da ni ga maka. Kaga wannan Michael Oliver da ya hura wasa karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina ganin menene sunan shugaban magoya bayan Arsenal, shi kan ma cewa waye ka baki ɗaya hukunce hukunce da alƙalin wasan yake a wannan wasa duka sun dace. Ni abin ya bani mamaki. Dan Mudassir Muktar har yanzu kumfan baki ke dangane da tawagar wato Arsenal da Manchester City, wannan wasa da suka fafata da alƙalin wasa, hukunce hukunce da yanke. Har gobe da safe kuma na san yana nan yana korafin sa saboda ransa ya lalace. Haka zalika shi ba Kabiru direban trailer. Yawa, shi ma ya bayyana ɓacin ransa, ya Allah wadai da al'amarin alƙalin wasa Michael Oliver a wannan karawa. Amma idan ka bincika, yawa, ka bincika fa da kanka ka karanta in kana so. Zaka ga Michael Oliver nan akwai lokacin da mahukunta a Manchester City, mamallaka ƙungiyar Sheikh Mansur da mutanensa suka ɗauke shi, aka dangana yankin ƙasar Dubai da shi, aka je alƙalanci wani wasa da Manchester City mahukuntanta suka shirya. Ka san nawa ga biya shi? $20,000. Ya fan 20,000 kai. Fan 20,000 aka ɗauka aka bashi. Ka san fan 20,000 a ƙasar Ingila kuwa? Tab, za ta maka abu da yawa. Ni dai ban ce kuma ba, kawai labari na baku, in ka bincika za ka gani yana ajiye aka bashi wannan kuɗin. Yawwa, wannan ya zama ladan aikinsa kenan, kuma dama bai ɓaci ba. Kamar yanzu ni ne ina sharhi yanzu a nan dangane da al'amuran da suke faruwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sai a ce wata ƙungiya ta zo ta ɗauke ni domin ganin cewar mun ji na sharhi akan ƙungiyar na kare su, a biya ni kuɗaɗe masu kauri, shikenan. Magana riga da ya ƙare. Amma dai akwai lauje cikin naɗi ƙwarai da gaske lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da wannan alƙalin wasa. Ku cewa a wai sai zo da safe ya same ni mu tafka muhawarar mu, ku kira shi da da duk da na ga kwana biyu a wace. Eh, ku gaya masa ina nan ina jira sa. Dan wasa Erling Haaland zai rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford, tunda tabbas dan wasan, kamar da ka sani, a kwanakin baya baya akwai ɗaya daga cikin ƴan uwansa wanda suke da kusanci da shi sosai ya rasa ransa. To a nan ne ake sa ran cewar ranar wato Talatan nan za a yi bikin bisini shi, kuma daga nan dan wasan zai dawo sansanin ƙungiyar ta Manchester City domin shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a sansanin Manchester City gabaki ɗaya, mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tunda mun kwaso bayanin dama. Muhawara ake ci gaba da tafka har yanzu tsakanin City da Arsenal dangane da wannan wasa da suka fafata. Amma mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya burge ni, dan ya ce uffan dangane da lamarin alƙalin wasa Michael Oliver.
Ya ce shi baya matakin da zai iya magana dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya. Shi dai abin da ya sani kawai shine ya ji daɗi, ya gamsu, kuma ya alfahari da rawar da jerin 'yan wasan su suka taka a wannan kara, kamar yadda furcin mai horoswa Mikel Arteta na ƙungiyar ta Arsenal ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tabbas ba su ji daɗi ba, musamman yadda suka ba da zuciyarsu da rayuwarsu gabaki ɗaya a filin wasa, suka tare gida a sansanin ƙungiyar ta Arsenal, ya zama da cewa sun jajirce saboda ya zama da cewa sun tsira da wannan maki uku a wannan wasa. Ya bayyana cewa kashi 100 a cikin, in aka saka kashi 90 cikin 100, kashi 99 ma cikin 100, kamar da mai horoswan ya bayyana, in ƙungiya ta tunkari ƙungiya irin Manchester City da 'yan wasa 10 za su sha duka ne, gwagwarmaya za su yi, kuma City su ta zira kwallaye da dama, amma tawagar 'yan wasan su sun tare gida ta hanyar da ya dace. Shi yasa ya bayyana cewa ya yi alfahari da rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal suka taka domin ganin cewa sun tsira da maki a wannan wasa. Ya bayyana gamsuwarsa dangane da rawar da 'yan wasan suka taka, wanda mu ma mun jinjina musu, musamman 'yan wasan baya na ƙungiyar, kai ga baki ɗaya tawagar: Thomas Partey, ɗan wasa Declan Rice, Kai Havertz na ƙungiyar ta Arsenal, Gabriel Martinelli da Bukayo Saka wanda bai dama ba, amma duka sun taimaka a hutun rabin lokaci bayan an dawo mintuna 45 na biyu na ganin Arsenal ta tsira da wannan maki, har ma ta yi yunkuri wanda saura kiris da tsira da maki uku a wannan kara gabaki ɗaya. Akwai magana da muka yi da Kabiru direban tirila, ke korafin cewar an ƙara mintuna sun yawa, an warware ƙwallo a minti na 90 da nawa, an tashi a minti 100. Ka san a tsarin ƙwallo yanzu shine ko in an buga minti ɗaya aka rage, kamar yanzu ana buga wasa a tsayar na minti guda, to alƙalin wasa zai tsaya agogonsa sai an buga wannan cikakken minti 45 ɗin. Bayan wannan ƙarin da aka, akwai jinkirin da aka samu ne, shi yasa ya ƙara wannan minti domin ganin cewa an cika lokacin da aka tsara. Idan baka manta ba, gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 lokacin aka faro wannan abu, wanda ko minti ɗaya aka kashe dole sai an da a ƙarshen wasa, ko mintuna 45 na farko ƙarshen wasan gabaki ɗaya an biya, wanda kowane minti 45 ana biyan bashin da aka ci a ƙarshen sa ne, kamar yadda muka gani a wannan lokacin. Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi sako, alabashi daga nan idan mun da sai kuma mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan ta rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam Ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Saboda ba tabbas bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, musamman ba da mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ya bayar, ya tabbatar da cewa ya ji daɗin rawar da Riccardo Calafiori tare da Jurrien Timber suka taka, kuma ya musu uzuri saboda sun kwana biyu ba su buga mintuna 90 masu ɗumi kamar da suka buga a wannan wasa ba, wanda tabbas haka bayanin yake. Shi yasa haka kafar ɗan wasa wato Jurrien Timber ta makale a wannan wasan sai da aka cire shi daga ƙarshe. Riccardo Calafiori shi ma dai da ƙyar ya samu ya tsira a wasan, aka sauya shi, wanda a farko gaskiya Savinho ya bashi ƙalubale ƙwarai da gaske, amma daga bisani da ya nemi taimako sun zo sun taya shi wajen ganin cewa ya dakatar da Savinho bai musu barna kamar da ake tsammani sosai a wannan wasa ba. Amma Savinho nan shege ne, ya iya ƙwallo billahi labi, dan asalin Brazil ɗin ne da gaske, shi yana da passport na ƙwarai, ba irin sa Anthony na Manchester United. Da Allah, Manchester United sai an karki mu makale a birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Baro. Ba maganar dogon shari, ba zan ɓata lokaci na kan abin da bai kamata in ɓata lokaci akai ba. Nasara kawai shine abin da muke tsammani, shikenan. Stamford Bridge za a buga wannan wasan. Bayan nasara ba wani abu. Gasar cin kofin Carabao, ku nika su ku shiga zagaye na gaba. Irin nikan garin babban injin ɗin nan ma kamata ku musu, yanda idan an saka kawai sai dai a ciro garin yayi liki-liki yayi laushi, shikenan an wuce wajen. Amma waye Baro? Chelsea da Baro, haba da Allah. Ko wheelbarrow ne ku ɗauke su ku tura su saka kansu a ciki, ku je bola ku zubar, dan ba su da wani amfani da za ku tsaya kuna ɓata lokacin ku akai, ko mu ɓata lokacin mu akai. Amma mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa ɗan wasa Ben Chilwell, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Chelsea, tare da Carney Chukwuemeka sun da cikin togar ƙungiyar, za su kuma shiga jerin 'yan wasa da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Baro a gasar cin kofin Carabao, kamar da Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar tabbatar. Enzo Maresca ya tabbatar da cewar Malo Gusto shi ma dawo, amma dan wasa Romeo Lavia har yanzu da sauransa kafin ya kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Baro ko kuma sauran jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka ji bayani dangane da raunukan 'yan wasa. In ba ku doke Baro ba, na ga muku ni da ku za mu haɗu. Abubakar Umar ɗan kanki ko Atiku ne da Chelsea ko kuma menene sunansa, Yakubu sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ce, duk za mu haɗu da ku wallahi in ba ku ci waɗannan yaran ba, ni da ku za mu haɗu. Shine kawai abin da zan ga muku. Yi wani irin waɗannan har City in ba su doke Watford a rada za mu haɗu. Za mu haɗu da kowa da kowa. Chelsea fa a shekara ta 2024 nan da ake ciki, ita kaɗai ne ƙungiyar da har yanzu rashin nasara bi kacal ta yi. Ka san waye da waye suka doke ta? Arsenal da Manchester City ne kaɗai suka doke ta a wannan shekarar da ƙarshen kakan da ta gabata zuwa yanzu. Enzo Maresca ci gaba daga inda Pochettino ya tsaya fa kenan. Babu wata ƙungiya da ta ɗebi maki fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan lokacin daga watan Fabrairu zuwa yanzu da ake. City da Arsenal ne kaɗai suka casa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Na ga maka lissafi ya kan kama a sansanin Chelsea ba. Lissafi ya gama ɗaukar ɗumi, Maresca ya gano bakin zaren. Yau, ai ni na ga muku dama tun ranar farko da na kalle shi yana bayani akan harkar ƙwallon ƙafa, abin da yake so a Chelsea, nace na gamsu, na yarda cewa eh, shi mutum ne na ƙwarai, ya san aikinsa. Kawai abin da ya rige shi ne ƴan wasan da ke da su sun shirya domin ganin cewa an taka tare da su a irin wannan mataki ko kuwa. Kuma gashi da alama 'yan wasan duka sun fara sayan abin da yake ƙoƙarin yi, sun fara fahimtar lissafin 100%. Bari mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance, amma dai idan kuka kuskura Baro suka dake suka doke ku, zan saka ku a wheelbarrow mu je in zubar da ku ni a kwandon shara. Mu dangana shagon Bala Special Suya a wannan mataki kafin Ibrahim Dokin da ka kira ni. Yana ta mun tsiya, yana ta mun tsiya, ka bar ni sha iska. Eh, ka bar ni sha iska. Amma dai bara mu je a daidai wannan lokaci, kuma ba zan manta ba. Za mu je mu karɓi sako daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki kafin kuma daga bisani mu dangana sansanin Real Madrid domin jin bayani dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta.
Yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zamu dangana, saboda tabbas Madrid a shirye take domin ganin kyauta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Talatin nan. Madrid tana harin samun nasarar ta ne a jerin wasanni guda biyar a jere da suka gabata in har ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma dai bayani guda ɗaya da zan gaya maka shine ko Madrid haɗa kansu sun fara fahimtar sa 100% gaskiya. Sun fara gane kansu kamar da sarkin yaƙin ƙungiyar ya tabbatar a daidai wannan lokaci, saboda fa tabbas Real Madrid wasannin ta guda uku da suka gabata ƙwallaye takwas suka zira a raga. Kuma dama ƙorafin mu kullum shine 'yan wasan gaba, 'yan wasan gaba, 'yan wasan gaba. To, Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye shida a wasanninsa guda takwas yanzu haka. Kylian Mbappe yana ɗaya daga cikin wanda muke ganin kamar bai fahimci haɗakar su a cikin ƙungiyar ta Real Madrid da Vinicius Junior da Rodrigo da sauran 'yan wasan ƙungiyar ba. Amma gashi lambobin suna zuwa a hankali a hankali. Ana tafiya lissafin yana ƙara kankama. Kuma ina ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves za ta fuskanci gagarumin ƙalubale gaskiya. Dan ƙalubalen da za ta fuskanta zai zama mata cewar tabbas wajen taka birki waɗannan jerin 'yan wasa ne. Amma duk da haka Real Madrid za ta kasance da idonta guda ɗaya akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid wanda za ta tunkara a ƙarshen mako, kafin kuma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako mai zuwa. Ka gane lissafin ai. To ƙalubale ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a wannan mataki na ganin ta taka birki wa wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa da za su fafata. Amma duk inda kake da Vinicius Junior, Vinicius Junior, na gaya maka wannan Vinicius Junior a bashi Ballon, ko da ke watan Oktoba ya kusa zuwa yanzu kamar a bashi Ballon da wannan kawai mu huta. Shikenan, dan na gane ya riga ya ƙwalla Faransa akai, yana ta harin abin da yake hari kawai kenan, shi yasa yake taka wannan rawa. Duk da yake lokacin aka ɗiba domin ganin cewa an tantance tare da duba rawar da kowa taka domin ganin cewa an saka shi a ma'auni an kuma jefa ƙuri'u, ya riga da ya wuce. Dan daga watan Agusta ne dama kamar da muka sani zuwa ƙarshen watan Yuli, wanda lokacin da aka kammala gasar cin kofin Euro kenan da gasar cin kofin Copa America gabaki ɗaya, kuma su ne gasanni na ƙarshe da za a saka a mizani domin ganin cewa an kammala tantancewa tare da duba na tsanaki dangane da rawar da kowane ɗan wasa taka. Su gasar cin kofin zakarun nan, gasannin cikin gida na league league gabaki ɗaya, duka an haɗa lissafin su Carabao duka, kuma kowa yana nan a cikin lissafin. Su Vini Junior amma su ne kan gaba saboda ƙungiyar su ta lashe gasar cin kofin zakaru kuma sun ba da gagarumin guduma. Ga Rodri shi ma a sansanin Manchester City, ga Jude Bellingham na Real Madrid duka. Amma dai wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa zai yi sauye-sauye, zai kuma canja tawaga. Amma dai ko menene Carlo Ancelotti zai, gaskiya ina tunanin wannan tawaga na Real Madrid za ta tsira da cikakkun maki 3 a wannan wasa. Amma kafin wannan zancen, bayani guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin ita ma ba ta fara wannan kakan wasan a matakin da ya dace ba. Tana taka rawa. Dan kakan da ta gabata sun yi dogon tafiya wanda sun karkare a mataki na 10 bayan dawowa daga gasa mai daraja ta biyu, wannan gasa na cin kofin La Liga. Sun buga La Liga Smart Bank a kakan wasa biyu da suka wuce, wanda kakan da ta gabata da suka da gasar La Liga sun ƙare a mataki na 10. Kaga ai sun cancanci yabo saboda sun gamsar, sun taka rawan da ya dace. Kuma a wannan kakar ma yanzu haka suna da maki 10 a teburin gasar La Liga bayan wasanni shida.
Sun lashe guda uku, can jaras guda ɗaya da kuma rashin nasarori guda biyu. Kuma wasannin su uku cikin huɗu da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves sun lashe waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Ka gane, suna tafi akan, amma matsalar shine da Madrid za su buga. Wannan tawaga na Real Madrid kuma suna da 'yan wasa masu nagarta wanda a ko ina ne suka samu ɗan ƙaramin ƙofa sai su wahalar da ku. Shine inda damuwan yake. Kuma idan kai la'akari da cewa lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ta doke Real Madrid shine shekara ta 2020 a watan Nuwamba. Kuma kakan da ta gabata Madrid ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin nan a Santiago Bernabeu da ci 5-0. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, malam, a wannan ƙarnin da ake daga shekara ta 2000 zuwa yanzu 2024 da muke, wannan shekara 24, Alaves nasara biyu kaɗai ta samu akan Real Madrid gabaki ɗaya. Kaga ko ai babu wani fata da suke da shi na ganin sun samu nasara a wannan wasan. Amma dai ƙwallo ne, eh, komai na iya faruwa. Amma dai bayani na gaskiya shine abin da baka isa ƙaryata ba shine nagartan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kaka da ake da kuma jerin 'yan wasa da take da su akan teburin ta a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya shiga bayanai kafin tunkarar wannan wasa dan ya tabbatar da cewa Jude Bellingham raunin da ya samu a kafadarsa ya murmure kuma zai iya tunkarar wannan wasa, inda ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasan Real Madrid a duk lokacin da yake fafata wasa shi Jude Bellingham ya dinga kare kansa, kamar yadda Carlo Ancelotti ya tabbatar. Ya ce ɗan wasan yana buƙatar a kare shi, yana buƙatar a kare shi domin ganin cewa an kare wannan rauni nasa kuma shi ma ya kare kansa. Ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya shirya domin dawowa fagen daga a karawar ƙungiyar ta Real Madrid da Alaves, wanda wasu rahotanni ma sun ce shi Jude Bellingham ma ba shi yake ma baya so ya huta, shi baya ɗaukan hutu a matsayin abin da yake buƙata a duniyar ƙwallo. Shi lissafinsa kawai ya kare a in dai yana da lafiya buga ƙwallo, saboda shine hanyar da ya kamata ya bi domin ganin cewa ya samu cikakken lafiya na buga wasanni. Shine abin da rahotanni suka ce. Gane cewa yaron ba shi da hankali kenan. Ba ga maka inji ne kai, kana mutum kana cewa baka son hutu. Ha ba malam, in ka karkan ka shi kenan. Kana kwa shekara 28 zuwa 30 zaka ka buga. Madrid din ma za su kore ka saboda ba abin da zaka yi a wannan lokacin. A to shine dai in ka samu hutu ka huta. Yauwa, zaka mutu ma ai ƙwallon ga maka ranar da ka mutu ma sai an buga ƙwallo. Yaushe yasa ba wani aiki da zaka walar da kanka akan gama. Ranar da ka mutu ma za a yi wannan aikin wallahi. Iyakaci dai a je a bisin, ana bisin ne ka shikenan. Shi yasa a lokacin hutu ya zo wallahi ka huta. Kai baccinka, ka ci abinci, ka kwanta. Kada ka buga hankalinka, babu abin da zai zo wuce ka in dai har rabonka ne. Billahi lazi. Hankalinka a kwance zaka samu wannan, ba wani ma tashin hankali. Hankali kwance, an ce wai zafin nema baya ka samu. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa Dani Carvajal ɗan wasansa na baya bai murmure ba kuma ba zai tunkari wannan wasa ba, amma zai kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a ƙarshen wannan mako mai zuwa. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa Eduardo Camavinga ranar Alhamis zai da atisaye, kuma daga nan shikenan dan wasan zai zama da cewa ya shirya domin ganin cewa ya da fagen daka ya ci gaba da murza wasanni. An tambayi Carlo Ancelotti dangane da sauya tawaga, shin Kylian Mbappe zai iya buga wannan wasa? Ya ce mu jira ga baki ɗaya zuwa ranar Talata da misalin ƙarfe 8 za mu sani dan wasan zai iya buga wannan wasa ko a'a zaman benci zai shi ma domin ganin cewa ya huta, kamar yadda muka ga dan wasa Vini Junior yayi a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol a wannan gasa da cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan. Akwai bayanin da wanda ya burge ni. Ga gane cewa wannan ƙwallon kafan zamanin da ƙarya ne ba. A bayanin da yake, Real Madrid a shekarun baya bayan nan ba ta da wani ainihin salo da zaka gani ka ce tana buga shi. Ba ta da shi. Amma a haka kofuna nawa suka lashe tsakani da Allah kenan. Yawwa, ya ce kawai suna yin abin da ya dace ne a matakin da ya kamata, kuma dama ƙwallo kenan ba. Kai ka san yadda za a kai ka samu nasara shi kenan. Wallahi ka gama. Wannan ƙwallon da ake wa ƙasar Ingila a ce sai ka buga ta daga baya, sai ka yi wata tsiya, zai ba wannan duk wasan da ya so. In za ka iya buga ta daga baya ne, sai ku zauna ku sharhi, ku kalli tawagar da za ku buga da su. Za su sha wahala da wannan ko a'a za su iya tare ku? In za su iya shi kenan, sai a dinga timawa. Hankali shi yasa Ancelotti yake burge ni. Yawa, shi sauyi abubuwa ke yanayin wasa, yanayin ƙwallon da za a buga. Rufin asiri kenan da kuma kama gaskiya. A sansanin Real Madrid har yanzu, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa dan wasa menene sunansa Ferland Mendy sabunta kontragi da yana da amfani kuma zai ci gaba da taka rawa a cikin wannan tawaga. Amma hakan bai hana Real Madrid ta ci gaba da zawarcin dan wasa Alphonso Davies ba, dan ana ganin kakan wasa mai zuwa tabbas za ta ɗauki wannan dan wasa. Amma inda hankalin duniya ya fi karkata shine sansanin Liverpool da yunkurin da Madrid take na ganin ta raba ta da wani ɗan wasanta mai matuƙar muhimmanci. Ko Jamil B Adam bai kira ni sai da ce wai menene yaron nan yake dubi? Nace masa yaro ba shi da kunya mana.
Yawa, yaro ba shi da kunya kawai shi ne. Ya ce ya shekara 20 yana son zama kaftin, amma zai yanke hukunci akan makomarsa ne saboda kofuna da zai zauna ya duka. Ka gane cewa kawai yana isar da sako ne a kaikaice. Yawa, Real Madrid an bayyana cewa tana mai da hankali sosai kan Trent Alexander-Arnold fa. Tana kallon sa sosai, amma babu wani tattauna har yanzu. Yawa, hankalin ɗan wasan ya karkata ne akan shin ina ne yake so je nan gaba, kuma rawar da zai taka a tawagar ƙungiyar da za shi, menene abin da suke so su yi da shi, da kuma kuɗi. Eh, da kuma kuɗi, sai maganan kofuna. Ka san maganan kofuna dole shi zai zo ka shayi. In zaka buga wasa sai ka tambaya kuma nawa zaka samu. Eh, in zaka samu kuɗi masu kauri zaka buga wasanni, sai ka lissafin shin yaya matakin lashe kofuna idan ka je wannan ƙungiya ko kuma idan ka zauna inda kake. Shine abin da tabbas dan wasa Trent Alexander-Arnold aka bayyana cewa zai la'akari da shi kafin yanke hukunci kan makomarsa, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Jamie Carragher, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya tabbatar da cewa Liverpool a gasar ajin Premier yanzu haka ita ce ƙungiya na uku idan aka zo ga nagartan tawaga da kuma iya ƙwallo. Saboda ba su yi cefane ba, shi da kansa ya bayyana ce Federico Chiesa kaɗai suka saya da wani mai tsaron raga wanda sai kakan wasa mai zuwa zai zo, Mamardashvili na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Har da shi ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan ba wani inganta ta aka yi ba, shi yasa yake ganin cewa suna bayan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Inda ni na faɗa sai su ce ai ina adawa. 'Yan Manchester United kenan da suka ce wani rena musu wayo da nake wai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana gaban su. Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanku, shine kawai abin da zan faɗa. 'Yan Manchester United ba, ha ba mallam, ku je ku san yadda za ku fara zira ƙwallaye kafin mu zo muna tare jijiyan wuya akan ku. Kai a sansanin Barcelona, yawa, kafin mu je United ɗin ku bar su a ƙarshe. Yawa, duk wanda zai zo ya korafin zai zo, muna nan muna jiran sa. Yawa, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Marc Andre ter Stegen yanzu ya tabbata cewa ya samu mummunan raunin da Barcelona har ta saka an yi masa tiyata. Dan wasan shi da kansa ya ce baya so a faɗi lokacin da zai shafe yana jinya na wannan mummunan rauni da ya samu. Amma ka san ita ƙwallo ai babu abin da zai kasance sirri. In dai har mun ji bayanin cewa ga abin da ya same ka, to akwai mutane da za su binciko mana, dan akwai likitocin da a kyauta ma za su fito su ce mana ai ga irin matakin da raunin yake, kuma ga lokacin da zaka shafe kana jinya. Dan tsohon likitansa wanda yake kula da irin wannan rauni da ya samu, saboda ya taɓa samun raunin a shekara ta 2020, ya samu raunin a shekara ta 2021, amma raunin bai yi muni kamar yadda ya muni yanzu ba. Yawwa, an masa tiyata lokacin a ƙasar Sweden ne, wanda wannan likita nasa da ke ƙasar Sweden shi da kansa ya fito yake mana wannan raunin da ya samu a wannan karan yayi muni fiye da wanda ya samu a baya, ba ma haɗi, wannan raunin yayi fintinkau sosai. Abin da ya tabbatar da shi shine tabbas zai jinyan watanni 7 zuwa 8. Ina ganin ba bai fiye da a sansanin Barcelona ya zo ya kama korafi, suna ta masa masifa dan ya ce ma Andre ter Stegen ya tafi ya ji daɗi kaza kaza ba mutuwa ta. Nace masa ka rabu da su, lokaci ne zai magana. Ka san wani lokaci ko abin da kake da shi ne kake ganin baya irinsa. Kamar yanzu ne kana da takalmin ka guda ɗaya kana ganin ba irinsa, sai wani ya sayi takalmi irin ka ɗan sai takalmin ka dai ɗan 1000, sai wani ya sayi takalmin 10,000 sai baka. Ai daga nan zaka gane cewa kai an bar na baya fa. To shine abin da yake faruwa yanzu. Barcelona na ga maka daga zarar sun samu wani mai tsaron raga wanda ya fi Marc Andre ter Stegen ɗin nan, ana kashi za su ce wallahi an bar mu a batin da dadewa. Haka za su ina nan ba bai fi da ka kwantar da hankalinka fa, ka daina ma muhawara da kowa, lokaci zai yi magana. Yawa, lokaci ne dama irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya suke tantance su. Ba zan manta ba, akwai ɗan Madrid da baki min bayani ya ce lokacin da suke da Khedira kawai ana ta buga dagaji, ina ga maka tare gida kawai ake, ana ta sare-sare, ana aiki. Ma kamar menene sunan shi, Xabi Alonso ne kawai ke ba su abin da suke buƙata akan harkan ƙwallo, amma a haka suke lallaba da Khedira da Illarramendi suna jin daɗin abin da suke musu. Amma Toni Kroos yana zuwa ya ce wallahi suka gane an bar sa ba tintini. To bayanin kenan, ka jira mu gani wane ne mai tsaron raga. Bari ina ke bayanan nan ma taka rawa, su da kansu za su zo su gama kwantar da hankalinka. Tun da yanzu gashi bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona tana kallon jerin masu tsaron raga da suka hada da Keylor Navas na ƙungiyar ƙwallon gaba, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, akwai Antonio Adan, akwai Loris Karius, akwai Jordi Masip, akwai wato Claudio Bravo, tsohon mai tsaron ragar Barcelona. Shi da kansa ma ne ya fito ce kai in kuna buƙata na yi ritaya amma zan dawo. Ya ce ya jingine takalma amma yana shirye domin ganin cewa ya ɗauko safarsa ta hannu ya mai da ita, ya kuma dawo ya tsare raga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yawwa, shine abin da wannan Karius din da Allah nabi kamar da su da Allah, waɗannan masu tsaron ragan duk dai kawai suna jira ne. Keylor Navas din ne ma shine nake ganin kamar akwai wani ɗan abin da yake da shi wanda zai iya bayarwa saboda gogewansa, amma shi ma ban gamsu da yanayin yadda yake buga ƙwallo da kafansa ba gaskiya sosai.
Bari dai mu ga yadda al'amarin zai kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dangane da raunin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen. Ka san menene? Eh, wannan raunin tabbas zai tilasta Barcelona, kamar da wasu bayanai suka tabbatar, ta koma kasuwa. Duk da rahotanni daga majiya tushe sun ce sai an gana tukunna a cikin sansanin ƙungiyar, sun tattauna kafin su yanke hukunci shin za su fita su ci wannan mai tsaron raga. Saboda shi ma Javier da menene sunansa Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ya fito ya tabbatar da cewa eh, Barcelona tana da damar da za ta iya ɗaukar mai tsaron raga idan tana so. Saboda a ka'ida tabbas tana da wannan daman kamar da bayanai da kuma dokokin gasar La Liga suka tabbatar. Daga nan kuma sai ci gaba da bayaninsa, kasan ɗan duniya ne ai. Yake wai ya gode Allah da Barcelona ba su ƙara cefano 'yan wasa ba. Saboda da sun cefani 'yan wasa kamar da suke tsammani ko kamar da suke buƙata, kowane wasa sai sun doke abokan karawa da ci 10-0. Kuma yana da gaskiya. In muka dube ne yadda abubuwa suke tafiya cikin wannan ƙungiyar, da a ce sun yi wasu cefanen da suke buƙata ma, sun sayi su nan ba shi da nan da suke so, wataƙila ba za a dinga ganin ƙwallo ba ko kaɗan. In su dinga cin mutane ci 10, dan yanzu ma da waɗannan yaran ana cin shi da bakwai biyar kullum. Ai kai ma ka san lissafin dogo ne ai. Lissafin dogo ne, shi yasa kullum ƴan magoya bayan Barcelona sun riƙe wuta, su Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria ba sa wasa. Kwarai ƙwarai da gaske, irin su Nura Wailar nan ana nan ana taka tare da su dubiya durin in an je an da zaka ga suna nan. Saboda a wannan kakar wallahi Barcelona nan sun shirya gaskiya, musamman wannan gasa na cin kofin La Liga. Dama idan kana so ka dada martabanka da mutuncinka, gasar cikin gida ne kamata ka fara lashe shi. Daga nan sai kai harin gasar zakaru. Eh, sai kai harin kuma duk wani kofi da yake gaban wannan. Amma dai mataki na farko dama gasar cikin gida ne. Shi yasa nake ganin gasar La Liga wannan kakar za a ɗebi 'yan kallo 100% a cikin sa. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a gefe guda, wanda tabbas bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ta Barcelona tana kallon wannan kasuwar na matsalar raga, kuma jerin jami'ai daga sassa daban-daban suna dakon bayani daga bakin ƙungiyar tare da tai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To, a Manchester United na ga maka kullum ni bincike nake, ina ganin shin ina ne aka samu ci gaba, ina ne aka samu koma baya. Amma wallahi ci gaban ne kullum yake ƙara fitowa, na ga maka. Yana ƙara bayyana a hankali a hankali ana tafiya. Saboda yanzu akwai abin da ne la'akari da shi. Kakan wasan da ta gabata United ta buga wasa da Crystal Palace ɗin da 'yan wasan ta na tsakiya Christian Eriksen da Kobbie Mainoo. Bruno Fernandes ne kawai bai buga wannan wasa ba, wasan da Palace ta casa United da ci 4-0 a filin wasa na Selhurst ɗin nan. Lokacin Mason Mount ne a gaban Kobbie Mainoo da Christian Eriksen, sai aka casa United ci 4-0. Wannan Christian Eriksen ɗin tare da Kobbie Mainoo su suka buga wannan wasa, suka mamaye wannan wasan kuma. Bruno Fernandes ne kaɗai mutumin da yake gaban su, kuma ba wai Bruno canjin sa ne sa aka samu wannan sauyi fa. Billahi lazi salon da Tanaka kawai yake amfani da shi ne. Shine kawai maganar gaskiya. Kuma dole ne mu jinjina Christian Eriksen, wanda a farkon wannan kakar in ka tare manya ko ka tare Gambo Umar ko Mahmud Garba na Manchester United in ka tare kace masa a saka Eriksen, zai ce maka a'a, a siyo masa Manuel Ugarte kawai a saka shi ya girke wannan guri. Yawwa. Duk ya duk ritsi haka zai gaya maka. To ai bi shugaban magoya baya ma in ka tare shi zai ce maka a siyo Ugarte, duk da shi a wani mataki bai gamsu da cefano Ugarte nan ba, amma zai ce a siye shi. Yawwa, kuma gashi Eriksen yanzu ya zo ya bada mamaki. Karawa da Southampton ɗin nan shi ya bala'i, ya kama Barnsley ya wahalar da su, ya kama ƙungiyar ƙwallon gaba da Southampton ya ce ko ga ƙwallon ma mana magani waɗannan kai Crystal Palace. United ta mamaye mintin 45, na ga maka wannan mintin 45 ƙwallo ne kawai babu a raga, shine inda matsalar yake. To kuma wannan shi ya ƙani ga matakin da nake so na zo dangane da wannan ƙungiya, barin damammaki. Ka san a wannan kakar United barin manyan damammaki 17 ta yi, manyan dama 17 suka barar gabaki ɗaya. Haba malam. Me Bruno yake tunani? Marcus Rashford me amfanin sa? Alejandro ga sai Joshua Zirkzee daga Bologna fam miliyan 40 in kai jimilla da kuɗaɗen ƙari duka da za a biya. Rasmus Højlund miliyan nawa suka sai shi? 70. Me suke tunani? Me suke dama manyan dama 17 sha kuɗi ba? Haba malam. To nan kuma baka saka dora ta Nagli ba. Ten Hag ya gama iya nasa, in har mai tsaron mai horaswa na wannan zamani ya haɗa maka dama, wallahi ya gama nasa. Sauran duka naka ne. Kawai abin da zan gaya maki na. Manyan dama 17 ƙoƙarin su, kuna tunanin me? Shi yasa suke da maki 7 fa a wasanni 5. Maganan kida. Na gaya maka daga karawa da Fulham zuwa yanzu an samu ci gaba sosai, amma a fara taɓa zare yanzu shine damuwar mu. A taɓa zare an ce fano mai horoswa na 'yan wasan gaba. Ruud van Nistelrooy yana nan yana aiki a sansanin atisaye, yana gumi, amma ba mu gani ba har yanzu a ce wai har da Bruno ake barin dama maki a United ba. Kai ina ga dai maganar da haya ne tsafi aka musu.
Gaskiya ku binciki kanku. Eh, ku je ku nemi wasu dai su dan duba lamarin su gani shin yaya ne kam. Amma dai akwai damuwa. Duk da shi ma Ten Hag ɗin wani lokacin ya wasu canje canjen, in ya wani sauyi ana buga wasa, sai ka ji kaman ka doke shi saboda hauka yi. Irin cire Joshua Zirkzee nan dai, ai Garnacho ya kamata ya cire a wannan wasan. Cire shi mana ka gani. Saboda Zirkzee ya shiga cikin wasan, ka kalli ƙwallon da yake bayarwa, ana buga ƙwallon sosai, ya sallami Bruno Fernandes ma a wani maka. Bruno dan ƙwallo ne, amma da na zage shi da na ce masa banza. Kawai shine abin da zan gaya ma a wannan mataki. Na ga sun riƙe wuta ba magana inganta filin wasa. Kaga wasu sabbin bayanai da aka fitar na shirin da suke na ganin an gwangwaje filin wasa na Old Trafford an inganta shi. Ratcliffe yana aiki kamar da Glazer nan ba abin da suka sani sosai harkan kuɗi. A sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mai karkare ta bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta shiga tattaunawa tare da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko in ce dan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar domin ganin cewa sun sabunta contract sa. Bayanan sun nuna cewa ƙungiyar ta PSG tana kallon Achraf Hakimi a matsayin mai mahimmanci, tana kallon Achraf Hakimi a matsayin ɗan wasan da yake da mahimmanci a yunkurinta na ganin cewa ta ci gaba da gina ƙungiya, ta kuma yi yunkurin lashe gasar cin kofin zakaru, kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai wannan lokacin da ƙarƙashin wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.